Sannan abu na biyu ƙarƙashin wannan, mun faɗa mun ce 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda asalan dama mutanen banza ne cikinsu, ɓarayi ne. Tun kafin bayyana wa'annan makaman suna tara hanya su yi amfani da adda da sanduna su wa mutane fashi. To da wannan damar ta zo sai suka ɗauki me wa'annan bindigogin da 'yan uwansu Fulani ma ba su tsira daga sharrinsu ba. Haka ne? To ba su wuce kaso 15% ba a cikinsu. Yanzu kaso 90, 85 wa'anda asalinsu mutanen kirki ne. Bayan wa'ancan ɓata garin sun kwashe musu shanu sun talauta su, sai aka samu 'yan sa kai da kuma ɓata garin jami'an tsaro sai suka yi ma wa'annan Fulanin hukunci ɗaya da wa'ancan. To sai ya zamanto al'ummar Fulani ta samu kanta cikin tsaka mai wuya. Nan an kwashe mata dukiya, mutum ya dawo babu abin da zai yi, sannan kuma an masa hukuncin cewa hukuncinsa ɗaya dawa. To wannan ya sa da yawa aka yi provoking ɗinsu, ba su niyyar ɗaukar makami ba sai suka ɗauki wa. To su waɗannan nau'in, ku fahimci wani abu, in za a shekara 100 ana rigiman nan a Najeriya, danginsu da inda suka fito su ba sa ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda, suna ɗaukar su a matsayin masu kariya ne ga al'ummarsu da jinsinsu. Kai da kake zaune cikin gari, kai kake musu kallon wa 'yan ta'adda. To shi yasa muke cewa daga cikin kiran da muke, muna kira ga gwamnatin tarayya, 'yan sakan da ake kafa a jihohi, in kuna neman makanku zaman lafiya, ku al'ummar gari, wala sai kun tashi kun yi kiraye-kiraye da rubuce-rubuce cewa ya zama dole a soke su. Domin wannan ɓannar da kuke gani, ɓanna biyu muke fama da ita. Akwai ɓanna ta 'yan bindiga, sannan akwai ɓanna ta 'yan sa-kai. Balma yanzu abin da ya tabbata shine suna yin ɓannar da har ta 'yan bindigan ma ba sa yi. Tunda yanzu kafin azumi, Malam Abubakar Hassan ma da shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, kuma na Izala ba, sabo yana cikin waɗanda suka yi wa'azi wajen ya al'ummar musulmi za ta isti'idadin shiga watan Ramadana. Amma saboda kawai ya ce 'yan sakan nan su ji tsoron Allah wajen aikinsu, suna hukunta wanda bai kamata a yi mai ba, suka zo suka same a masallaci da la'asar, ya yi alola yana karantar da ɗalibai, ba su mai alfarma ba ya sallar la'asar, ba su bashi ya sa takalmi ba, ba su bashi ya sa hula ba, suka ɗauke shi suka ce ya je zai amsa jawabi, suka fita wajen gari suka kwantar da shi suka yanka shi. Wannan ta'addancin ko 'yan bindiga ba su taɓa wa wani malamin addini wannan ta'addancin ba sananne a jiha. Da haka yanzu 'yan ta'adda biyu muke fama da su. Akwai 'yan ta'addan da an ba su lasisin ta'addanci, su ne 'yan sa-kai. Kuma ku duba duk jihohin da aka ce an ƙaddamar da 'yan sa-kan nan, dan Allah matsalar tsaro ƙaruwa ta ko lalacewa ta yi? Ƙaruwa ta yi, ba gyaruwa ta yi ma, lalacewa ta yi. To wannan ɓangaren ya kamata a sani. Akwai ɗaya daga cikin malamai, Malam Sale, ɗan uwan Sheikh Malam Sale Almanar, Malam Tukur Almanar, ya ce akwai wani Bafulatani da aka kama. Ya ce wallahi lokacin da aka kama shi bai da bindiga, bai ma taɓa ganin AK-47 ba, amma saboda baƙar wahalar da ya sha, haka yana ɗaure ya sa aka je aka sayar da wasu shanu aka so AK-47 aka kawo don a yadda cewa yana da ita. Ya ce daga nan da aka yadda yana da ita, to an kashe kuɗi wajen naira miliyan 10 kafin ya fito. Haka fa ake. Duk waɗannan dalilan muna nan da su an tara irin wannan zaluncin da ake yi. To wannan yana daga cikin zaluncin da ya hana ƙasa zaman lafiya. Da haka muna cewa mai laifi, mai laifi ko ƙabilar kuɗe da shi. Tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, wala ko kai Bahaushe ne ba za ka yi laifi mu zo mu baka ba. Amma abin da muke faɗa, abin da aka yi ma al'ummar Fulani a Najeriya, a tarihin Najeriya ba a taɓa wa wata ƙabila irin wannan zaluncin ba. Yanzu idan kana Abuja, da Allah suwaye suka taɓa haɗa yaƙin basasa a Najeriya? Me yasa yanzu kwanan nan ba an kama wata ASP ba daga Sakkwato, ta sato ƙananan yara ta taho da sunan ta police? Ita wannan matar da ta yi wannan aikin ɓannan ba tana da ƙabila da yare ba? Ya ba a ce duk inda aka ga wani ɗan ƙabilar ta ba a kashe shi? Saboda laifin ita ta yi.
Daidai ne yanzu a hukunta duk ƙabilar ta da laifin da ta yi? To ita al'ummar Fulani yanzu ita aka yi ma wannan. To wannan shine zaluncin da muke magana cewa wannan zaluncin sai an gyara shi. Ga ɗan uwa na Malam Sani Alƙasim, kwanan nan akwai yara a hannun shi da wata ta sato, ƙananan yara a ciki fa, har da yarinyar da ko yayi ta ba ai ba famfa sake sa ba. Ita wannan ministan matan, duk wannan abin da ake ma al'ummar musulmi, ba shi bane abin da za ta tashi ta ce bari ta karɓo al'ummar musulmi ba. A'a, wannan shine farmakin da za ta kawo mana. Saboda haka muna kira zuwa ga ɓangarorin nan biyu, jama'ar gari farko, kusan wannan bala'in da yake faruwa. Yanzu ita gwamnati ta fahimci cewa damuna ta sauka, ta babba da kuɗi a sai abinci a raba mutane. Akwai guraren da yawa fa abincin nan bai taɓa mutane ba. Babu wani abu yanzu da ya rage yanzu a wargaza arewacin Najeriya kakaf ɗinta. Wallahi irin wannan wutar ta rigimar ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani ta ci gaba da kunnuwa. So mu san wannan bala'in, kowa yana da gudunmawar da zai bayar a yanzu. Inda wutan nan bata je ba, to mu tashi mu yi iya ƙoƙarin mu kar ta je. Inda kuma ta kama, mu tashi mu je mu yi me, mu kashe ta, shine zaman lafiyar mu. Amma wallahi zira mu wannan abin ido ya ci gaba da ci, to ɗaya daga cikin illarsa, in abin ya ci gaba da tafiya haka, an mana illar da ba wanda zai sake zuwa shugabanci daga arewa. Domin lokacin da ya zamanto da Bafulatani da Bahaushe kansu ya yi me, to ba wanda kuma zai sake tashi daga nan yankin ya zama shugaba a cikinmu. Shine illa mafi girma da za a yi mana. Saboda haka abu na biyu, wayannan 'yan sakan, ku jama'ar gari, tunda illarsu da ɓannarsu ta bayyana, da kuna da gudunmawar da za ku bayar wajen a yi mai a soke su, gwamnatin tarayya ta nemi wasu hanyoyi. Sannan magana ta ƙarshe, ai a baya da na yi rantsuwa da Allah, wasu suna ganin kaman ku wasa ne. Abinda na sani kai baka san shi bane. Shi yasa ina rantse muku da Allah, duk wanda ya ce maka wai yana ganin ba za a dawo sai an zauna a ko gwamnan Katsina da aka yi fira da shi a Arise TV kwanan nan, ai ya faɗa, ya ce zalunci ne haifar da matsalar nan, zaluntar al'ummar Fulani aka yi. Idan an zalunce ka, farko me ya kamata a yi? A baka haƙuri. Sai to kuma baka haƙurin zai yi ne ba sai an zauna da kai ba? Sai an zauna da kai sannan za a baka haƙuri. Ga malam nan a zaune, shi nake jin yana ba da labari ce akwai wani Bafulatani a jihar Zamfara yana da arziki. Duk shekara idan ya tashi fitar da zakka, yakan ba kwamitin zakka da waƙafi sanuwa ta kai 40. Amma akwai ƙauyen da ya fita, suna ganin shi a mota da mutane, alamar mutum ne mai rufin asiri, mai arziki, amma aka kashe shi, aka kashe wanda ke tare da shi, sannan aka haɗa su aka ƙona motar. Wannan dalilin ya sa 'ya'yan shi suka ce su kuma garin da aka yi wa babansu wannan, wallahi garin su ya tashi. To irin wannan fa zaluncin fa shi ya haɗu. To in baka san yadda abubuwa suke faruwa ma ba za to irin wanda aka yi ma irin wannan zaluncin, aka kashe mahaifinsa ta irin wannan hanyar, kai kana ganin cewa wannan familin duk yawansu in wani ya mutu wani ba tashi zai ba? Eh, saboda dan su wasu ɗauka cewa ta'addanci suke ba, abinda suka ɗauka zalunci aka yi musu, me suke yi? Ramuwa suke yi. To sai mun fahimci matsalolin nan fa a haka suke faruwa fa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu.